Babban abin da muke so ko muke fata shine manya-manyan ayyuka da Shugaba Muhammadu Buhari ya fara yi wa Arewa, kamar aikin bututun iskar gas, aikin layin dogo, aikin Kano zuwa Abuja. Allah Ubangiji ya ba shi ikon kammala su.
Ana samu rashin zaman lafiya, ana maganan rashin aiki, ana maganan makarantun ilimi ma yanzu nan ma ana samun maskila a kai. So muna neman shi shugaban ƙasa ya san abin da yake ƙasan, kuma ya faɗa ma Najeriya da izinin Ubangijin Allah za a samu kyakkyawan tafiya da kyakkyawan niyya.
Alhamdulillah, addu'a muke Allah Ubangiji ya ba su ikon da za su iya kai wannan niyya, saboda mu samu 'yan Najeriya gaba ɗaya su samu riban irin tunanin da shirye-shiryen da su suka kawo.
First abin da nake so shugaban ƙasa ya fara gabatarwa, in Allah ya bashi iko, shine ya haɗa kan al'ummar Najeriya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda aka samu ƙasa ce ingantacciya kuma ƙasa ce guda ɗaya. Idan yayi wannan, to yawanci ya yi matsalar Najeriya kashi 75 ya yi maganin su da izinin Allah.
Ya emphasize, ya ce kuma shi zai tabbatar ya kawar da talauci a Najeriya. Kuma ni shine abin da nake jin daɗi, domin wani in ka samu ka ci a gidanka, wani talaka bai ci ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Amma idan ka samu, kuka samu walwala duka, hankalinku zai kwanta.
Abin da nake son yanzu musamman a tabbata cewa Najeriya mu haɗa kai, ba maganan addini, ba maganan kame. Ina roko ne da wannan dama, in son ya zama samu, Fulanin kasa nan gabaki ɗaya su taru a haɗa kai, a bar manoma su ci gaba da nomansu, makiyaya su ci gaba da kiwonsu. Ni ina buƙatar zaman lafiya ne a kasan gabaki ɗaya.
Muna fatan Tinubu zai ci gaba da foundation ɗin da President Muhammadu Buhari ya laying down for us. Muna fatan haɗin kai, haɗin zuciya da ƙoƙarin moving on and forward in unity and justice.